Ni da yayana, babi na 36. Bismillahirrahmanirrahim. Anty Liba, mu bar wannan maganar don Allah. Har abada ba zan taɓa cin amanar ki ba. Ya Suleiman ba miji ba ne a gare ni. Mijinki ne. Ni ya Sadam shine mijina, kuma insha Allahu zai dawo mu ci gaba da rayuwa. Wannan aure da suka ɗaura tsakanina da ya Suleiman, insha Allahu babu inda zai je. Kuma ba zan taɓa bari wani abu ya shiga tsakanina da shi ba. Na ɗauki wannan alƙawarin. Anty Liba ta ce, Sayyada, ki dai bi komai a hankali. Ni wallahi na rasa ma yanda zan fasalta al'amarin. Allah dai ya gaggauta bayyana Sadam idan yana raye. Idan kuma baya raye, to Ubangiji Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Sayyada ta rungume ta tana faɗin, na gode Anty Lubabatu. Wallahi shi yasa nake ƙaunar ki. Saboda kina da saurin fahimta, kuma kina aiki da iliminki. Antina, ina fatan za ki bani goyon baya a bisa ƙudurina. Anty Liba ta ce, Sayyada, na yi miki alƙawarin zan taimake ki iya iyawata, insha Allahu. Tare suka yi breakfast, Sayyada ta ɗebo musu cincin da kek suka zauna suna ci suna hira. Nan Anty Liba ke tambayar ta yaushe za ta koma makaranta. Ta ce gobe zan je, insha Allahu. Yau ma don ba mu da lectures ne, shi yasa. Sule, fitar da ya yi ba ta lafiya ba ce. Can mahaɗarsu ta 'yan birni ya nufa, ya samu gogaggiya ta fannin iya zamantakewa. Ya barje guminsa a kanta. Yini suka yi suna abu ɗaya. Sai wajajen 6 na yamma ya nufo family house ɗinsu. Lokacin su Baba suna nan ba su tafi ba, dama sun bari sai gobe tukunna. Salau-salau ya je ya zauna kusa da Baba Ladidi suka gaisa. Suna tambayarsa mutan gidan, musamman Sayyada. Nan ya samu damar shirya musu ƙarya da ƙarairayi kan cewar Sayyada ta rufe masa ƙofa. Yayi yayi ta buɗe masa, ta ƙi. Da safe kuma da ta fito ya yi mata magana ta zage shi, tas-tas, wai sai ta zama ajalinsa. Baba Ladidi ta fusata sosai, ta zari mayafi tana faɗin, tashi maza maza mu je gidan. Shegiyar yarinya mai zuciyar kafirci, wallahi yau sai ranta ya ɓace. Shashashar yarinya wacce ba ta san Annabi ya faku ba. Suleiman ya ɗauki Baba Ladi da Baba Marka a mota suka nufi gidansa. Suna zaune a falo suka ji tsayuwar motarsa. Sayyada ta yi maza ta ɗaga labulen ta gani, sai ta hango su Baba sun fito daga mota suna sababin faɗa. Ta saki labulen da sauri ta koma ta zauna. Tana shirya shawarar abin yi. Kina ina munafukar yarinya mai baƙin hali? Sayyada da ke nake dan ubanki. Muryar Baba Ladidi ke tashi a cikin falon. Ta miƙe da sauri tare da sakin fuska sosai ta ce, Baba, sannunku da zuwa. Sannu, Baba Ladidi ta ce, dalla matsa ki ba wa mutane guri. Munafuka mai alƙawarin banza. A marairaice ta ce, Baba, me na yi kuma? Ku zauna don Allah sai a yi maganar. Duk suka nemi kujera suka zauna. Anty Liba ta fito daga ɗaki tana musu sannu da zuwa. Sayyada ta kalli Suleiman da ke tsaye a bakin ƙofa ya ƙura mata ido kamar maye. Fuska ta saki sosai ta ce, Yaya Suleiman, ka shigo mana, ka tsaya a nan. Ka fita ba mu gaisa ba. Anty Liba, abincinsa na kicin ko? Anty Liba ta ce, eh yana kicin. Ta ce, ya Sule, ka shigo ka zauna ka ci abinci ka ji ko? Ta faɗa a shagwaɓe. Daga shi har su Baba sai suka tsaya suna mamaki. Anya kuwa Suleiman ba sharri yake wa yarinyar ba? Irin wannan tarairaya da take masa da rarrashi, ai sai wanda ake so. Sai duk jikinsu ya yi sanyi, suka bi Suleiman ɗin da kallo. Wanda ya zauna cikin kujera, jikinsa duk babu lakka. Sayyada ta kawo abinci ta haɗa masa komai ta zauna hannun kujerar da yake zaune tana masa firfita. Su Baba da 'yan kallo suka zama. Shi kuwa Suleiman wawa sai ya sake sosai ya fara ɗibar girki. Yana tunanin ko Sayyadar ta haƙura ne za ta zauna da shi, tun da gashi tana tarairayarsa.
Ganin yadda Suleiman ya shagala da kallon Sayyada, ya manta da su Baba da ke zaune a gurin. Sai hakan ya ba su mamaki. Mutumin da ya kawo ƙara ne ya shagala gurin mai laifi, ya manta da abin da ke gabansa. Duk kuwa loma idan zai kai bakinsa, sai ya kalli Sayyada, yana washe baki kamar wani sakarai. Duk sai suka ƙaryata maganarsa da cewar kawai sharri ya yi wa Sayyada, tun da gashi nan ma tana kula da shi yanda ya kamata. Kamar ba ita ce mai koke-koken nan ba. Baba Ladi ta miƙe tana gyara lulluɓinta ta ce, "Marka, ai sai mu kama hanya mu tafi, domin na ga alamun mun zama hoto a gurin." Baba Marka ta ce, "Ai kuwa dai, duba ki gani don Allah, sakarai kawai, ya je ya ɗauko muku ƙafa da ƙafa, ya sayar da mu a guri yana ta matarsa." Sayyada ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "To Baba, dama waye ya ce ku zo mana gida haka kawai, gwara ma ku koma Dabi, ku ƙyale mu mu huta." Baba Ladi ta ce, "Ai gashi nan sai ki tambaye shi dalilin da ya sanya ya ɗauko mu daga inda muke." Sayyada ta kalli Sule tana maƙala murya ta ce, "Ya Sule, Baba ta ce wai na tambaye ka. Allah ya sa dai ba wani laifin ka je ka ce na yi maka ba." Ta faɗi maganar a marairaice. Wata iriyar dariya yake yana kallonta da faɗin, "Sayyada, wane laifi za ki yi min wanda zai sanya na ɗauko su Baba? Ko jiya ma da kika rufe ƙofar, na san bacci ne ya ɗauke ki, saboda gajiyar biki." A marairaice ta ce, "Wallahi kuwa ya Sule, jiyan nan na gaji sosai, shi ya sa ban ji sanda kake bugun ƙofar ba." Sai ya ɗago kansa yana kallon su Baba Ladi, yana washe baki ya ce, "Kun ji ko Baba? Ai ni na san Sayyada ba za ta rufe min ƙofa da gangan ba." Baba Ladi ta saki baki tana kallonsa, cike da tsabar baƙin ciki da takaici. Gaba ta yi, ba tare da ta ce komai ba. Baba Marka ta bi bayanta tana surutan abin da Suleiman ɗin ya yi masu. Bayan fitarsu, ya kalle ta yana wani rawar jiki ya ce, "Baby, bari na je na kai su gida na dawo. Me kike so na siyo miki?" Babu fara'a sosai a fuskarta ta ce, "Komai ka siyo ina so." Saboda tsananin farin cikin da yake ciki na sauyawar Sayyadar, ya sanya bai fahimci yanayin da take ciki ba. Ya zarari hularsa da key ya kama hanyar fita, har yana tuntuɓe saboda sauri. Faɗi yake, "Sai na dawo baby, kar ki yi bacci, akwai labari mai daɗi da zan yi miki." Ta ce, "Ok Tom, sai ka dawo." Yana fita ta ja tsaki tare da girgiza kanta. Sosai halinsa ke bata mamaki. Anty Liba na jin tafiyarsu ta fito daga ɗakinta. Sayyada ta ce, "Antina, mijinki fa ƙarata ya kai gurin su Baba. Shi ne fa suka zo su yi min rashin mutunci. Ni kuma da na fi su sai na shirya plan ɗina a kan ya Suleiman ɗin." Anty Liba ta yi dariya tare da faɗin, "Ba ki da dama Sayyada." Ta ce, "Ai anti, dole sai da dabara. Domin wallahi na lura ya Suleiman ya yi nisa, baya jin kira." Liba ta ce, "Sayyada, Suleiman na son ki sosai. Shi ya sa idanunsa ke rufewa. Me zai hana ki haƙura ki aje komai ki zauna da shi a matsayin miji?" "Anti, please, ki daina min wannan maganar don Allah. Ni wallahi ko da a ce ya Sadam da gaske baya raye a duniya, aka ce na auri ya Suleiman, wannan ba zan ci amanar ki ba. Anty Liba, kar ki ji haushina. Kin san dai ana yin aure domin so da yardar juna. To ni wallahi daidai da ƙwayar zarra ba na jin ƙaunar ya Suleiman a cikin raina. Ya Sadam kaɗai zuciyata ke ƙauna. Da shi ta amince, da shi ne kuma ta yarda ta yi rayuwar aure. Anty Liba, ba zan iya faɗa miki iya adadin ƙauna da son da nake wa ya Sadam ba. Ubangijin da ya halicce ni shi ne kaɗai ya san abin da ke zuciyata." Ta ƙarashe maganar, muryar tana wani irin rawa. Anty Lubabatu ta ce, "Kar ki yi kuka Sayyada. Insha Allahu zan taya ki addu'a kan Sadam. In yana raye, Ubangiji Allah ya bayyana shi. Idan kuma Allah ya amshi abinsa, to zan taya ki addu'ar samun miji na gari.
Domin ni kaina ba na so ki zauna da Suleiman saboda mugayen halayyarsa. Sayyada, ke 'yar uwarsa ce, amma ki gafarce ni. Suleiman mugu ne, domin ya gwada a kankin kaina na gani, shi ya sa ba na so ki faɗa komarsa, saboda na san ba son gaskiya yake miki ba, kawai sha'awa ce, daga zarar ya samu abin da yake buƙata, shi kenan idanunsa za su koma kan 'yan matansa na waje. Sayyada ta sauke ajiyar zuciya, a hankali ta ce, "Na gode Anty Luba, na gode da gudunmawar da kike bani. Allah ya biya miki buƙatunki na alkhairi." Anty Luba ta amsa da amin ya rabbi ƙanwata. Suna zaune suna hira, suka ji shigowar motarsa gidan. Har ya dawo daga kai su Baba Ladi gida. Sayyada ta miƙe zumbur ta yi hanyar ɗakinta. Anty Luba ta ce, "Kar ki buɗe, komin bugun da zai yi." Ta ce, "To anty, ai ba sai kin faɗa ba." Ya shigo cikin nishaɗi, yana karkaɗa key. Ganin Lubabatu zaune a falo, sai ya watsa mata banzan kallo. Wai shi mai amarya. Ya nufi ɗakin Sayyada, yana jan ƙofar ya ji ta gam-gam. Buga ƙofar ya yi a hankali ya ce, "Baby, buɗe na dawo daga kai su Baba." Shiru ta yi masa. Ya ɗauka abin wasa ne, ya dinga bugun ƙofar yana faɗin, "Baby, ko kina toilet ne? Ki buɗe min ƙofa mana." Sayyada na jinsa ta yi shiru. Ita kuwa Anty Luba, TV ta ƙura wa ido tana kallo abinta. Ya fi minti 20 tsaye a gurin, yana aikin buga ƙofa. Sayyada ba ta buɗe masa ba. A fusace ya juyo yana yi wa Luba mugun kallo. Kamar zai ce wani abu, sai ya fasa, ya buge rigarsa ya kama hanyar fita, ransa a mugun ɓace. Lubabatu na jin fitarsa da mota ta ce, "Sayyada, ki buɗe ya fita." Babu kunya Sayyada ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito. Anty Luba ta ce, "Baby, kina wahalar min da miji fa." Sayyada ta sa dariya ta ce, "Anty, wannan mijin naki ai shi ne ya jawo wa kansa." Dariya suka yi tare, kafin su shiga kicin su soma haɗawa sanwar dare. Duk wani abu da za ta buƙata na ci da sha, Lubabatu ta kai mata ɗakinta. Saboda haka, ganin 9 na dare ta yi, sai suka yi sallama da juna. Sayyada ta shige ɗakinta ta kulle. Anty Lubabatu ma ta shige nata ɗakin ta kulle da makulli. Kowacce ta yi bacci cikin kwanciyar hankali. Gogon ya dawo ya dinga bugu tsakanin ƙofofi guda biyu. Babu wacce ta yi gangancin buɗe masa. Haka ya haƙura ya kwanta a falo yana muƙurƙuso. Suleiman mugun hariji ne da baya gajiya da mace. Ko yanzu ya sauka daga kan mace, daga zarar ya ga wata sha'awarsa za ta tashi. Yau ma ya ci burin hawan jikin Sayyada. Ganin yadda ta saki jiki da shi har da zama kusa da shi, tana masa hira. Shi ne ya ɗaura ransa a kanta. Ashe munafurci ne? Da safe da ya tashi sai ya yi zaune a falo yana mazurai. Ko da Anty Luba ta fito, ta tarar da shi zaune a falo. Sai ta gaishe shi, ba tare da ya amsa ba, ya rufe ta da faɗa. Har da cewa, ya ga alamar kamar ita ce take shiga tsakaninsa da Sayyada. To matuƙar ya yi bincike ya ga haka ne, to sai ya sake ta. Murmushi kawai ta yi. Ta wuce. Jahilci ne yake damun Suleiman. In ban da haka, abu kaɗan sai kalmar saki ta biyo baya. Allah ya kyauta. Tana kicin tana aiki, zuciyarta tafasa da ɓacin rai. Wai shin meye riba a aurenta da Suleiman da har yake mata barazana da saki? Da ƙyar ta kammala breakfast ta fito. Nan ta tarar da shi yana ta bugun ƙofa kamar wani mahaukaci. Faɗi yake, "Gwara ma ki buɗe ƙofa, don wallahi komin abinki sai na karɓi sadakina. Ni ba shashashan miji ba ne, irin Sadam da zan tsaya ina kallon ki. Ni cikakken namiji ne mai iko a gidansa." Sayyada na jin haukan da yake ta ce, "Mahaukaci kawai." So take kawai yayi ya gama ta fito, lokacin makaranta ya yi, har yana nema ya ƙure. Saliha sai kiranta take a waya. Sule ya bar ƙofar ɗakin a fusace. Ɗakinsa ya nufa, ya yi wanka ya shirya ya fito. Luba ta ce, "Za ka fita baka karya ba kuma?"
Wata tsawa da ya buga mata sai da ta tsorata. Ta taɓa baki tare da faɗin, "A sauka lafiya, ni ba ni na kar zomo ba, rataya aka bani." Bai ce komai ba. Kaɗa kai kawai ya yi, ya fice daga gidan. Bayan fitarsa da minti 5, Sayyada ta fito cikin hijab. Kafaɗar ta rataye da jakarta, suka gaisa da Anty Luba. A gurguje ta karya ta wuce makaranta abinta. Yau Juma'a, yau ne aka ɗaura auren Harira da Sadam kan sadaki 10,000, wanda jama'a suka shaida, Sadam ya bayar da hannunsa. Limami na unguwar ya zama waliyinsa. An ɗaura aure cikin aminci da yardar Allah. Aka gudanar da sabgar biki a gidan Jatau da ke cikin unguwar Samegu. Ƙarfe 8 kuma aka wanke amarya tsaf. 'Yar unguwa, abokanan arziki suka raka ta ɗakinta na aure. Munkaila da ya zama yayan amarya, shi ne ya zama kuma abokin ango. Wannan dalilin ya sanya Sadam ɗin ya shiga gidansa shi kaɗai, saboda yana kunyar ya ce Munkaila ya zo ya raka shi siyan baki. Hannunsa riƙe da ƙunshin leda biyu, sai maiƙo take. Ya yi sallama ɗakin amaryar tasa. Harira lulluɓe cikin mayafi, ta amsa masa sallamarsa. Tana shashsheƙar kuka. A hankali ya ƙaraso inda take ya zauna yana kallonta. Hannu ya sa ya ɗauke gyalen da ta lulluɓe jikinta da shi. Lokaci guda gabansa ya faɗi. Ganin tana masa yanayi da wata halitta da ya sani. Ya tsirawa fuskar ta ido sosai yana kallonta. Harira ta dinga sunkuyar da kanta tana jin kunya. Ya yi murmushi a hankali ya ce, "Ki yi haƙuri amaryata." Ɗaga kai ta yi ta ce, "Tashi mu yi sallah mu gode wa Allah." A hankali ya tashi, ta bi ta da ido yana kallo, da son tuno wani abu da ya shuɗe a rayuwarsa. Girgiza kai ya yi ya kama hannunta suka fita tsakar gida. Dama da ruwa a buta, sai suka ɗaura alwala suka dawo ciki. Sallah suka yi raka'a biyu suka gode wa Allah. Sadam ya buɗe ledar da ya shigo da ita, suka zauna suna ci. A hankali a hankali yake jin wani abu na ɗarsuwa a cikin zuciyarsa a game da Hariran. Sai yake ganin kamar ya taɓa wata mu'amala da mace a wani lokaci. A take ya dinga jin sha'awa na yunƙuro masa. Ya kalli tudun ƙirjin Harira suka ba shi sha'awa. Bai yi tunanin komai ba, ya ɗora hannunsa a kai. Harira ta takura jikinta, tana masa kuka. Lokacin hankalinsa baya tare da shi. Bai saurari kukan da take ba, ya ɗauke ta cak, ya ɗaura kan gado, ya kwanta a jikinta. To daga haka kuma sai al'amura suka yi ta faruwa. Sadam ya raba dare kan yarinyar mutane. Sai da duk ya zubar da wani abu da ke damunsa tsayin shekarun da suka wuce. Ya mayar da Harira cikakkiyar mace, ya amshi budurcinta, ya ji daɗi sosai da ita kuma yana matuƙar alfahari da kasancewarta a matsayin matarsa. To tsayin sati 2 gidan Suleiman zaman dai da kuka sani irinsa ake, sai abin da ya sake ƙaruwa. Domin kusufa-kusufa na iskanci, Sayyada babu wanda bata yi wa Sule shi ba. Kuma kamar maye baya gajiya da sambatu da rarrashi, haɗe da bugun ƙofa, duk daren duniya. Daren duniya. Wata rana kuma idan jarabar ta ciyo shi sai ya nemi Lubabatu, ita kuma ta ce bai isa ba, nan zai yi ta zaginta yana faɗin, dama ai ba ta da amfani a gurinsa, kuma lokaci kaɗan yake jira zai sake ta. Takaici ya sa Anty Luba ta yi ta kuka, don akwai ranar da ta haɗa kayanta ta ce tafiya za ta yi. Ta gaji da wulaƙanci. Sayyada ta ringa kuka tana ba ta haƙuri. Da ƙyar ta yarda ta haƙura. Sadam amarci yake sha sosai da matar shi. Ya yi ƙiba sosai, yana kuma neman kuɗinsa yanda ya kamata. Ba irin ƙauyen da baya zuwa saro kayan abinci, dangin su shinkafa, masara, dawa, wake, gero da sauransu. Yanzu haka shagunan su biyar duk na siyar da kayan hatsi ne. Alhamdulillahi, gidan Jatau sai godiyar Allah. Kimanin watanni 5 kenan da faruwar al'amarin. Ta ɓangaren Sadam an samu ci gaba matuƙa, domin dai yanzu Harira ciki ne da ita. To masu sauraro.
Bari mu dakata a nan.